Labiba kun ga zai kawo damuwa, samin kikin gaza ya kawo min da kishin ruwa. Sallarki Aisha, yau gani cikin damuwa. Aisha Labiba, alakara rayuwarki. Aisha Labiba. Suke na duniya, mai wanke zuciya, sanyin idaniya, mai tausaya na ce yarda ke rayuwa da ni. Baki babu ni, sannan babu magani, zanyo rashin gani, ba na ji ban gani, za a yi faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke, bakin a ciki nake, ba kya so da ni. Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba. Karɓe ni sahiba, dan na samu ci gaba da za a yi so da ni. Labiba zuciyata ta mutu ne ake, Aisha Labiba ni dai ban san faɗa da ke.
Aisha, me yake damun ki haka?
Wallahi na kasa bacci ne. Zuciyata ta yi min nauyi.
Shikenan, zauna. Ina so ki gaya min gaskiyar abin da yake damun ki. Kada ki ɓoye min komai, kin ji? Ko kina da wani wanda za ki gaya bayan ni ne?
Na damu ne. Ganin yadda kuke ta samun saɓani kai da ƙaninka. Na kasa samun sukuni.
Kar ki damu, wannan ai ba wani abu bane. Ni da shi ne, na san halin kayana, kuma zan san yadda zan yi duk in shawo kan al'amura. Kin ji? Ki daina damun kanki, kin ji? Ki saki ranki. To yi dariya mana. Kuma ya wuce ko? Shikenan, tashi mu je ki kwanta. Kaga dan Allah ka kawo min wayata, na ganka, na gaya mu abu mai muhimmanci nake yi zan tura da wayan nan.
Yaya, ai ni ma magana mai muhimmanci nake so mu yi da kai, amma ka ki yarda ka saurare ni.
Okay fine, yanzu ina jin ka, zo ka gaya min abin da zaka gaya min domin bani da isasshen lokaci sai kai sauri.
Dama ina so in baka labari ne, na haɗu wata sabuwar budurwa yaya.
Wallahi tun kan ka faɗa na san abin da zaka faɗa kenan, maganar budurwa zaka yi.
Yaya, wannan ba irin labarin da na saba baka a baya bane. Wannan da gaske nake, ina son ta kuma so nake na aure ta.
Ah, to duk ƴan matan da kai a baya ma haka ka gaya min auren su zaka yi, sai in ji tsit ka ware.
Yaya, wannan wallahi ba ganta bane. Ko kai idan ka ganta zaka yi sa ran zaka iya auren ta kai.
Ni kuma Allah ya tsare ni in ga budurwar da ka gani kana so kuma ni ma in ce ina son ta.
Yaya Yazid, wannan fa ta kai a so ta dan tana da kyau sosai.
Eh, ko da a ce ni ne na fara ganin ta, in dai har ka ganta ka ji ta maka a ranka, to zan haƙura in sadaukar maka da ita.
Yaya Yazid, kana nufin zaka iya sadaukar min da soyayyarka?
Why not? Ai babu abin da zaka nema a rayuwa in dai nawa ne, mallaki na ne, ka ga ya maka ban bar maka shi ba. Ko menene?
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka ƙara. Allah na gode maka da ka azurta ni da ɗan uwa na gari wanda yake ƙaunata tsakani da Allah.
Kai ma ka ɗan ka gani ai.
Oga,
Ya kamata fa ka cire tunanin wannan yarinyar daga zuciyarka saboda gudun faɗawa matsala.
Tero, abin da ake gudu ya riga ya faru. Matsala sai dai ta gaba, amma a cikinta nake, kuma ba zan taɓa fita daga cikinta ba. Barantana in daina tunanin wannan yarinya da kace in cire tunaninta a raina, ba zai yiwu ba. Ta riga ta yi nisa a cikin zuciyata. Na yi ƙoƙarin in cire ta a raina ni kaina, abin ya ƙi yiwuwa. Don haka kawai, Tero, Balko, abin da nake so da ku, in dai akan zancen yarinyar nan ne, ku daina bani shawarar in fita daga sabgarta. Ku tabbatar sai na mallake ta.
Haba oga, ta yaya za ka mallake ta bayan gani ɗaya ka taɓe mata?
Barmi.
Oga.
Dole mu haɗu. Don Allah ya riga ya halicce mu ni da ita don mu kasance da juna.
Oga, a yanayin da ka lissafa mana yarinyar nan fa ta fi kama da matar aure.
Hero.
Oga.
Masu aure nawa muka kashe?
Ba za su irgu ba.
To ita ma wannan ko mata aure ce, mijinta dole ya sake ta in aure ta ko ya bakunci lahira.
To ta yaya oga? Oga, ya kamata a ce ka gane. Yau wata 4 muna neman ta a garin nan, lungu-lungu, sako-sako, amma ba inda muka ganta.
Ban san uzuri ba, kuma kar ka kawo min shi. Tero.
Oga.
Ya zamto dole mu nemo ta duk inda ta shiga, duk inda take mu nemo ta. Neman da muka yi na wata 4 nan bai yi ba. Yanzu za mu sake sabon lale.
Oga, ina ga kawai yanzu abin da ya rage mana kawai mu fara bi gida-gida, loko-loko, ɗaki-ɗaki muna neman ta.
Tero, maganar nan bata gamshe ni ba. Ba ɗaki-ɗaki kaɗai ba. Lungu-lungu, makarantu-makarantu. Dan na ga alamar ɗan kanyar kamar student. Kai kuma kana zancen wai baru gare ta. To ko ma menene? In ganta kawai, ni dai buri na ke.
Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba. Karɓe ni sahiba, dan na samu ci gaba da za a yi so da ni. Labiba zuciyata ta mutu ne ake. Aisha Labiba ni dai ban
Haidar, mutuwa zan yi ko?
Ciwon ka bai tsanani da za a karya ba. Haba abokina, malaria ce kawai.
Haidar kenan. Kawai dai kana ɓoye min ne, amma an taɓa malaria da aman jini? Na san fa abin da nake yi. Haidar, ni da kai aminai ne masu martaba farin cikin junansu. Me yasa za ka ɓoye min abin da yake damuna?
Yazid, kai ka san ban taɓa maka ƙarya ba. Da gaske nake.
Ba ni da aboki kamar ka, aminin ƙwarai. Akwai alfarmar da nake nema a wajenka da Allah. Ina so ka ɓoye wa Aisha Labiba cutar da take damuna. Saboda idan ka gaya mata za ta tashi hankalinta. Ni kuma ba na so ta tashi hankalinta. Sannan ina roƙonka ko bayan ba raina, don Allah ka kula min da Aisha Labiba. Ka dinga ba ta shawara kana kwantar mata da hankali.
Bai kamata ka yi saurin sarewa ba. Ban san ka da saurin karaya ba. Kai musulmi ne. Ya kamata ka yarda cewa cuta ba mutuwa ba.
Na sani Haidar, amma ka san duk da haka akwai ciwon ajali ko? Ina ji a jikina ciwona ba na tashi ba ne, Ciwon ajali ne, kawai ku yafe min.
Duk tsanani na nan tafa da sauƙi. Ki duba Allah to za ki samu sauƙi. Labiba, kar da ki damu, lokaci ne. Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba, kar ki manta. Rayuwa ba tabbas bace ba. Yau ne, gobe wasu ne. Ki riƙe Allah, kar ki duba wani ne.
Yazid! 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 Yazid!
Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, rayuwar gaba babu daɗi.
Ki haƙuri, na tayar miki da hankali ko?
Don Allah Yazid, ka daina saka ma kanka damuwa da yawa.
Babu wata damuwa a raina. Aisha, duk wanda ya samu mata mai irin halayenki, mai haƙuri, ga tarbiyya, ga sanin ya kamata, dole ya so ta. Da za a ce za ki taɓa ƙirjina yanzu ki ji, babu abin da zuciyata ke kira illa sunanki.
Ni ma ina son ka Yazid. Ba ni da burin da ya wuce na ƙarasa rayuwata da kai har abada.
Aisha Labiba, ina ji a jikina kamar ba za mu ci gaba da rayuwa da ke ba.
Ba na so, ka daina faɗin wannan kalaman, saboda zuciyata za ta iya bugawa.
To shi kenan, na daina.
Yawwa Haidar, daga ofis ɗinka nake. Yawwa Haidar, daga ofis ɗinka nake. Na ji baka nan.
To mu koma ofis ɗin mana.
Haidar, fahimci ni, ni ba yaro ba ne. Ni ba yaro ba ne. Ina roƙonka dan Allah dan Annabi ku gaya mun. Menene yake damun Yazid? Gaya mun.
Abba, Yazid ne.
Yazid ne me?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba yaro ba ne, na yarda da kaddara mai kyau da mara kyau, musulmi ne ni. Ka gaya min gaskiya dan Allah, me yake damun ɗana dan Allah?
Abba, Yazid yana ɗauke da blood cancer.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haidar, tun yaushe Yazid ya kamu da wannan abu?
Yazid baya son zuwa asibiti yadda gwajin ciwon ya nuna. Ciwon ya ci ƙarfin jikin shi sosai ta yadda cell ɗin da ke bashi garkuwa baya aiki. Zai iya kamuwa da kowane irin ciwo yanzu yanzu cikin sauƙi.
Haidar, yanzu idan na ɗauki Yazid na mai da shi Turai, ya samu ƙwarayen likitoci masu ƙwari suka duba rayuwarsa, kana tunanin ɗana zai iya rayuwa?
Abba, cuta ba mutuwa ba ce. Zai samu sauƙi insha Allah.
Allah, Allah, ka yarda haka?
Insha Allah.
To ka shirya yanzu.
Ɗaya ce a duniyar nan. Zan mutu in bar Aisha Labiba a cikin ƙunci. Abba, a matsayinta na marainiya wanda ba ta da kowa, ni ɗaya ne take tare da ni. Ni ne gatanta, Abba. Abba, gashi zan mutu. Zan koma ga Allah.
Ina jin ka, Yazid.
Abba, idan har ta Allah ta kasance a kaina, Abba, ina so a kula da Aisha. Abba, ka kula da ita kwatankwacin kamar yadda kake kula da ni. Abba, na san ka kula da ni a duniya. Ina mai neman wata alfarma a wajenka, Abba. Abba, ko da na mutu, ina so da abin da na mallaka a bawa Aisha. A bawa Aisha Labiba, Abba. Abba, Abba, na san wannan shi ne kaɗai gatan da zan yi mata a rayuwa. Tunda ba ta da kowa a duniyar nan sai ni, Abba. Abba, idan na mutu a mallaka mata duk abin da nake da shi.
Zan maka haka, Yazid. Insha Allah za ka tashi. Yazid, ina son ka.
Ai, Abba.
Ina son ka, Yazid, ina son ka. Wallahi duk abin da kake so, Yazid, sai na ji ina son sa. Kuma na yi maka alƙawari, insha Allah, insha Allah zan cika maka alƙawarin ka kamar inda ka umarce ni maka. Saboda me? Saboda yadda kake min biyayya. Ina son ka, Yazid, kana son.
Gode, Abba.
Na ga da mu darsu. Likita! Dakta! Likita! Likita!
Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi, Labiba, sanar da ni. Ko ban cancanta ba.
An gaya maka ni yaro ne?
Ma a so.
Aba uga. Anya lafiya kuwa? Wannan gurin da kake ai ganganci ne ga rayuwarmu.
Kai ka san abin da na gani? Mutuniyan na gani ba, rabin rayuwata ita na gani ba. Ko an gaya ma ba hayyaci na nake ba, hankali na nake. Duk wannan gudun da ganna ina ankare, ina ganin ta kuma hankali na ya ƙara.
Wai wace ce ne?
Rabin raina.
A aljanarka dai.
Me?
Aljanarka dai.
Idan ka ƙara kiranta da wannan sunan ko duk cikin ku duk wanda ya ƙara muzanta ta ko idan ba sai na fasa mar kai da bindigan nan ba, shege nake. Na gaya muku ku kasance ku ankare ku ji riƙe wannan maganar da na faɗa. Malam, rufe mun ƙofar mariyata. Ai ba tare muka haɗa kuɗi ba gaskiya da ku.
Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Ta shiga damuwa.
Kai, to wai yanzu haka za mu ƙyale Iluwa ya tafi ban mu a nan?
To kai idan ba mu ƙyale shi ba, bai zami mai? Kai a jawo ne da mu bi shi ya kashe mu, ba gwara mu taka a sayyadan mu ba?
Haka ne. To da kuɗi a jikinka ko?
Ni ba ni da ko sisi.
Kutuma durinwa. Sai da ita za mu taka, ta tabbata sai mun taka ta kawai.
Kawai ya zami.
Wuce kawai.
Abba, ashe.
A asibiti.
Aisha. Duk tsanani na nan tafa da sauƙi. Ki duba Allah to za ki samu sauƙi. Labiba, kar da ki damu lokaci.
Ki yi haƙuri da rayuwa, Aisha. Ki yi haƙuri da ƙaddara. Ki jure duk wani abun da zai zo bayan bana raye. Ina roƙon ki addu'a bayan mutuwata. Domin ita ce kaɗai soyayyar da za ki nuna min, wadda za ta yi min amfani in bana raye.
Kada ka ce haka, Yazid. Ba za ka mutu ba. Ba za ka tafi ka bar ni ba a duniyar nan. Domin idan ka mutu ni ma mutuwa zan yi.
Kai Aisha, wannan cutar tawa ba ta tashi ba ce, mutuwa zan yi. Kawai dai ki sani zan mutu ne ina tare da ke a cikin zuciyata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Ba za ka mutu ba yanzu, tare za mu mutu.
Yar karamci Aisha Labiba, ta san mutunci Aisha Labiba, ba ta da raini ita Aisha Labiba.
Kada ki gaji da kallo na, Aisha. Ki ta kallo na. Ki ta kallo na, kin ji? Domin wannan shine kallon da za ki yi min na ƙarshe. Ba za mu sake rayuwa da ke ba a duniyar nan. Ba kuka ya kamata ka yi min ba. Abu ɗaya za ka yi ka tuna min soyayya. In har ba na raye, shi ne ka yi min addu'a. Addu'a nake buƙata daga gare ka.
Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo, za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba.
Aisha.
Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha.
Alhamdulillah ya Yazid. Baka mutu da nauyina ba.
Ka kashe shi ko? Me yasa za ka kashe shi?
Ɗazun ka banna a tsaye ina ta faman jiran.
Allah ya baki haƙuri. Yanzu dai ba tare da wani ɓata lokaci ba, mu ga wai. Buɗe data. Sauri, sauri. Kin buɗe data? Akwai YouTube?
Akwai mana.
Shiga.
Na shiga.
Yawwa, rubuta SB Shamstar.
Na rubuta.
Me kika gani?
Na ga waƙoƙi ne.
Da Allah kunna mu ɗaya.
To, bari in kunna.
Datse, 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 datse. Kin san me yasa na ce ki shiga wannan channel ɗin?
A'a, sai ka faɗa.
Muna yawan samun matsaloli a ɓangaren soyayya, musamman ɓangaren kalamai. Kuma hakan ya samo asali ne na bata san me soyayya ba. To wannan channel da Allah ke riƙa shigarta. Akwai kalamai da yake amfani da su a cikin waƙoƙinsa. Ta nan ne za ki riƙa sanin furucin da za ki riƙa mai. Saboda ni wallahi kalamai yake in ba raina ɓaci yake ba shege nake kawai gunciya nake in naje gida.
Duk ban iya ba.
To na taɓa maki dariya in nake man kalamai?
A'a.
To sai an jima.
Zan gyara.
Na dawo, na dawo, na manta, na manta, na manta. A kai tsaye idan kuka shiga YouTube, duk da dai na yi mata ƙarin bayani kuma kuna buƙata. Da kun shiga YouTube ku rubuta SB Shamstar, za ku ga channel ɗin tana ɗauke da waƙoƙi iri-iri daban-daban. A sauƙaƙe ma zan iya saka muku link ɗin a ƙasan bidiyon ko saman bidiyon. Ku shiga ku yi subscribing channel ɗin domin samun ƙayatattun waƙoƙi masu daɗi masu gyara soyayya. In kin ga dama ki wuce, ni na yi gaba.
Kada ku bari a baku labari.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, kar ka keta wa mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa, Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara.
Fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka kuwa saboda baka da kokoban da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Wannan yasa mutane ba su da tunani ne. Ok, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka ma annabi wai.
To ai ko muke jira mu cin musu a hanya don wallahi jinin ta ni ba zai ce a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka. Ba sai wani ya gina maka kake.
Wacce ba ta so na ɗin, ita nake so. Ke kuma da kike so na, ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba. Labari gami da tsarawa, Sada Musa Yarima, ɗaukar nauyin shirin, Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zabakulin marubuci, wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Labiba kun ga zai kawo damuwa.
Am dan Allah dama ina so ne in tambaye ki. Ina zan samu turaruka masu kyau masu ƙanshi? Kin san mai gidana ya kusan dawowa, kuma sanan duk turarukan da muke amfani da shi daga waje ke kawowa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. In dai turare ne, ki je Bumsa Freshers, kaman kina ƙasan waje zan tura miki da adres ɗin yanzu yanzun nan.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannu ki da zuwa. Ya gajiya hanya?
Hanya da godiya.
Ga turare, ga mai shafawa kala kala, duk wanda kike so dai shiga ki zaɓa.
Mai gida. A'a, ya na ganka a nan kuma?
Eh, ai dama nan ne wurin da nake zuwa sai ya yi.
A'a, kai da kake zuwa ƙasan waje ka siyo min turaruka, me ya kawo ka kuma Bumsa Precious?
Ai in dai kika ji na ce miki ina ƙasan waje, to ina nan shagon.
Gaskiya ne kam, Bumsa Precious babu kam abin da ba su da shi, kama daga turaruka, man shafawa, da sabulai na wanka, da abubuwa daban-daban namu na mata, kai har ma da na mazan duk ba su rasa ba.
To yanzu me za a haɗa miki da shi?
Ai shagon ne masha Allah.
Za ku iya samun mu adireshin mu number FO14 Sarkin Kasuwa Line, IBB Market, after Police Station, Suleja, Niger State, ko kuma ku same mu a namban mu kamar haka. Mun gode. Bumsa Precious.
Jabba Film Productions presents to you.
Ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu. Zuciyata sai bugawa take.
Ni kuma ji nake a jikina kamar lokacin cikan burinmu ne yayi.
Ba ki da burin da ya wuce ki mallaki mijinki, sannan kuma ki kori kishi yaki daga gidanki. Kina son ki samu duniya. Ki sani duk mai san duniya sai ya manta da lahira.
Suwaye ku kuma daga ina kuke?
To ai na ga kamar kayan mu ba kamar irin wanda muka zo da su ba ne.
Kar ku damu da wannan, don yayi shigen abin da ya faru da ni shekara 7 da suka wuce.
Directed by Muhammad Nura Mishababu.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba. Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki goda Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share, Rabbi shi zai hore. Sa'in rashi da samu, Rabbi yana ganin mu, shi za ya taimake mu, wasu sun hane mu.